To za mu ga cewa wato shi yaƙi wata ɗabi'a ce ta ɗan adam a wacce ɗan adam yake yi, in ma don kare kansa, in ma kuma don cimma wani muradinsa. To in muka ɗauki dukkanin wata ƙasa da take wato tanadar makamai don yin yaƙi, kowace ce, za ka samu tana yi ne don wata manufa tata, in ma manufa mai kyau, in ma manufa mara kyau. To saɓani shi kuma yaƙi a cikin addinin Musulunci, wanda shi kuma ana yin sa ne kaɗai da manufa mai kyau. Ba a yin yaƙi a cikin addinin Musulunci da mummunar manufa. So da haka dukkanin wani yaƙi da za a yi, in dai har ya cika sharuɗa na shari'a, to za mu samu cewa wannan yaƙi ne wanda yake alkhairi ne, kuma yaƙi ne wanda yake mai samar da wato natija ga al'ummar musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka yana da kyau mu fahimci hikimomi da suka sanya Allah Maɗaukakin Sarki shar'antawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yin yaƙe-yaƙe har aka sami wannan adadi. Fa'idar tattauna wannan al'amarin shine saboda faɗakar da al'ummar musulmi mu sani cewa irin suka da kamar Turawan Yamma da marubutansu suke yi dangane da wato yaƙe-yaƙe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har suke kwatanta shi da wato zubar da jini da wasu masu da'awar jihadi suke a zamanin yanzu, za mu ga cewa wato ba ɗaya ba ne ba. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga abu ne wanda yake an gina shi akan asasi na shari'a.